Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani, a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Darasi, darasi, duniyar nan akwai aya. Duniyar nan akwai aya, mai hankali za ya koya. Ina za ki kai mu duniya, hidiman kishi muka ɗauka. Oh, darasi, darasi, duk wanda bai ji ba zai sha wuya. Wa'azi, darasi, da abin da ka jajibo kai ka siya. Zamani, zamani, kar mu biye wa zuciya. Gasan gida sayan mota, yanzu gasan gida sayan mota, yanzu ake maza da mata. Ba a nema akan tsari, haka muke mu dai mu huta. Darasi, darasi, wa'azi, wa'azi, agaji, agaji. Naga ana ta cin amana, alkawari wuyar cikawa, a zuciya san babu Allah, duniya ce ake ginawa. Kama da wani aiko ba ta wani, aikin wani baka iya ba, kadarar ka daban da wani, a littafin ka an rubuta. Darasi, darasi.
Samun waje ‘yan cinwa an ci an ƙoshi ko? An yi wani rashe-rashe ƙafa ɗaya akan ɗaya. Lallai, kai to ku miƙo min kwanan. Ku miƙo. Ya wuce a ce maganan bacci. Wannan ba. Kai ba maganan bacci ba ne. Oga! Officer! Oga! Officers! Help me! Help me! Oga! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sir, see them. Ka gani? Ni ma ban sani ba. Na kawo musu abinci ne to na zo kuma ɗaukan kwanan.
Sai na ɗauka bacci ma suke, ka gani? La ilaha illallah. Sa, yaya?
Sun mutu.
Sun mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun mutu? Sun mutu? Sun mutu? Eh, la ilaha illallah. Sun mutu? La ilaha inna, yanzu ya zan yi? Eh? Kun mutu? La hawla wala quwwata illa billah.
Hello, sir. Sir, we have a problem here. Yes, sir. Mutum uku nan da aka kama gaba ɗaya na gidan mai saje. Duka sun mutu, sir.
What? Sun mutu?
Yes, sir.
Shikenan, ina zuwa. Hello, sir. Sa, wallahi yanzu ɗan kan da ya kira ni ya ce wannan suspect ɗin dukkansu sun mutu. So ya kamata sa mu haɗu ka division yanzu, sir. Okay, sir. Na gode.
Guba aka sa musu suka ci suka mutu. Kai kuma dole ka san yadda aka yi abincin ya zo da guba, tunda kai ne kake siyo musu abinci.
Yallaɓai, sa, wallahi wallahi tallahi sa, ba ni na zuba guba a cikin abincin nan ba. Wallahi tallahi ba ni na kashe su ba. Me suka mun da zan kashe su? Hasali ma fa naman da yake cikin abincin ma na fallasa kaina, wallahi tallahi ni na ci naman. Ni na ci naman. Ba zan kashe su ba, me suka mun?
Wait, iya mutum uku da suke sai ka kashe?
Ai sa, iya mutum uku nan da suka shiga gidan Alhaji Mai Saje su kaɗai ya kashe. Su kaɗai ya kashe.
Wallahi wallahi tallahi sa, ba ni na kashe su ba. Sai dai in su suka zuba guba a cikin abincin suka ci suka mutu, amma me suka mun da zan kashe su? Me suka mun da zan kashe? Me suka mun da zan kashe?
Sa, wannan al'amarin shiri ne sa, domin kashe suspect duka da suka shiga gidan Mai Saje. Don haka ba su kaɗai ake hari ba sa, akwai problem. Yanzu haka Dauda na san yana cikin problem sa.
A'a, kana nufin shugabansu da yake kwance a asibiti?
Yes, sir. Permit me to go to the hospital now, sir.
You can go ahead and keep me updated, please. Sir! Ɗan Kande.
Yes, sir.
Je ka kulle Sergeant Goza.
Okay, sir.
Yallaɓai, a yi bincike dan Allah, a yallaɓai, ɗan Kande.
Kuma dukkanku da kuka yi duty a daren nan, kar kowa ya tafi gida gobe da safe.
Sa, wallahi. Aba, ɗan Kande, ɗan Kande, ɗan Kande.
Kai, I can't believe Goza can do that.
Kar ku bari kowa shiga ɗakin ko in ba yan uwansa ba. Kai, ko likitoci kar ku bari kowa shiga.
Salma, ki sauri ki zuba masa abincin nan ki tafi gida. Kin ga dare yayi.
Haba baba, ni yau da ka bar ni na kwana a nan ɗin ai.
A'a, ba za ki kwana nan ba, ni ina nan.
Baba, ka barta ta kwana a nan. Zuwa gobe da safe sai ta tafi. Kaga yanzu dare yayi. Kar ta je ta haɗu da yan iska a titi su ƙwace mata waya ko su fusge mata jaka. Ni ba na so in ga abin da zai.
Dauda, ka ce irin ku kawai. Yawwa, karara. Wannan shine gaskiyar magana. Eh.
To me za ka gaya min kake kira?
Wa yake kiran ki?
Sadiq ne.
Salma, da kin ɗauka.
Baba, wallahi da ka bar wannan magana. Ni wallahi ba na son ƙara ganin Sadiq a rayuwata. To ma yanzu baba, ka sani ko in na ɗau wayan ya ce zai zo ya ɗauke shi ya tafi da shi.
Duk fa abin da Sadiq yake yi akan Dauda ya fi mu fa gaskiya fa.
Ya fi mu gaskiya baba.
Ya fi mu gaskiya mana.
To yanzu ni kenan da na mutu, na mutu a banza a wofi kenan. Ya kashe banza.
Dauda, kai ba kisan kanka so yi ba. Ba kisan kanka so yi ba.
My lovely sister, kina ji? Dan haɗa min tun nan mai kauri da Allah ya ji madara, saboda na san duk duniya ba mai ƙaunata da san ci gabata a rayuwa irin ki, amma ban da suwa'i.
To yaya?
Annabi ta suwayen sai dai mutu.
Darasi, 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 darasi.
Sa.
Akwai wanda ya zo nan ne?
Sa, yau ba wanda ya zo gurin nan.
Ko kuma an zo masa allura ko wani ya kawo masa abinci?
Ai sa tun da ba wanda ya shigo. Wai me ke faruwa?
Shiga ciki ka tambaye shi mana, za ka zaka tambaya ta.
Kai ba! Kar ka ci wannan abincin! Kawo aka daga gida ko siyo aka yi?
Hana shi cin abincin za ka yi?
Salma! Na ce ki bani amsa, wannan abincin kawo aka daga gida ko siyo aka yi?
Kai! Daga gida aka kawo.
Kar ka yadda ka ce za ka mata iyo, kar ka ganna a haka ka ce za ka rena. Akan Salma ba abin da ba.
Kai da wannan, kai mutane shiru, mahaukaci kawai.
Ya nake jin kamar harbi?
Shi kenan ya kashe min yayana.
Kin ga, kwantar da hankalinki, ina nan. Salma, gani nan ina raye, ina raye, kwantar da hankalinki. Matsoraci baya zama gwani ko wane ne. Kwantar da hankalinki.
Ƙarar me nake ji haka? Harbi? Ko dai tayar mota ne ta fashe? Harbi a cikin asibiti? Eh, gaskiya kam wannan harbi ne.
The target is down, sir. The target is down, sir. I repeat. No, it's eliminated, sir.
Ki tashi ki fara tattara kayanki. Dole gobe mu bar gidan nan. Babanki ya ci kar a zo a fidda mu da ƙarfi.
Karki zargin kowa.
Wai to ina za mu je daga nan?
Babanki ya roƙi abokin shi alfarma akan cewa zai baki ɗaki ɗaya. Za mu koma shi yana kwana a zaure, da ni da ke da ƙannenki kuma muna kwana a cikin ɗaki.
Wai yau ni Kabir zai sai gida sannan ya fitar da ni a cikin gidan. Ni baby. Haba, haba Kabiru. Duk soyayyar da na mishi.
San da ya miki dai. Dan kin san lokacin da kika ƙi shi, kika mar walakanci, kika ce ke sai mai kuɗi. To yanzu gashi Kabir ya yi kuɗi.
Umma, wallahi ba za mu bar nan gidan ba. In dai har da soyayya ta ko da kwa ta ƙwayar zarra ce a zuciyar Kabiru, to ina mai tabbatar miki sai na sa ta ta girma.
Ta yaya za ki girmama shi? Yanzu Kabiru ya fi ƙarfinki.
Umma, ki saka ido kawai ki gani.
Kin hau motar kwaɗayi kuma da ma'anan dai zaki sauka. A sanadin ki na kashe kaina, na gaza cikin ƙauna. Na ɗau darasi, kin ɗau darasi, ya ɗau darasi, ta ɗau.
Bitch. Please stop calling me. Kar ki sake kira na.
Kuma wallahi babu wanda nake so sama da kai. Ni babu ma wani mahaluki da zan iya so ko kuma in yi mishi irin soyayyar da nake maka. Kai kaɗai nake so, Kabiru.
To and so what?
A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin ƙauna.
Eh?
Ni dai yanzu abin da nake so da kai shine dan Allah ka bari na ganka.
Ni ba na son ganin ki.
Kin hau motar kwaɗayi kuma da ma'anan
Ka bari mu haɗu, mu tattauna. In ya so dukkanin abin da na gaya maka idan baka gamsu da shi ba, shi kenan duk wani hukunci da ka yanke babu matsala, na yadda. Dan Allah ka bari na ganka.
Ok, ba damuwa. Gobe ki kira ni by 4 p.m.
Kin hau motar kwaɗayi kuma da ma'anan ne zaki sauka. A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin ƙauna. Na ɗau darasi, kin ɗau darasi. A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin ƙauna.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, Hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
So sanadi.
Suhana, me yasa kike so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma ba ne, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So, so sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina wani ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya ba ne.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yi kuwa?
Mai yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku.
Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo, na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Mahaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi 'yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alkawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, ‘'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abin da kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa je kai mata ba?
Hadari so sanadi.
Kaman ba ke kika gama kuka yanzu ba.
Umma, ba kukan gaske ba ne ba.
Oh, amma Rabi kin shiga uku. Dama duk wani kukan da ke yi na yaudara ne, ko in ce na munafunci?
A'a Umma, ba na yaudara ba ne ko kuma na munafurci. Na neman yadda ne kawai.
Kuma yanzu gobe idan ya zo me za ki ce masa?
Wannan tsakaninmu ne Umma, ni da shi, amma ina mai tabbatar miki wannan gidan ba inda za mu je ba za mu bar shi ba. Ya riga ya zama namu. Kebi kuma ba za mu rabu da shi ba.
Au, yanzu kin fara son sa kenan?
To ai dama ina son shi.
To me yasa kike ki aure shi?
Umma, ba shi da kuɗi, ni da ke duka mun sani. Umma, Kin ganni nan a duniyan nan? Duk sanda nake wa mutum, wallahi ba zan taɓa auren shi ba in dai ba shi da kuɗi. Saboda na fi son kuɗi akan komai.
Oh, Rabi, yanzu kin wuce sani na.
To ai gaskiya ne Umma. Ba fa iya rayuwa da soyayya kaɗai babu kuɗi. Saboda menene? Saboda soyayya ba zai iya siyan ci da sha da sutura da jin daɗi ba. Tun da har ya amince zai zo Umma, to kawai ki sa ido, ƙaryarsa ta ƙare.
Dauda, yaranka guda huɗu sun mutu. An yi amfani da guba wajen kashe su. Kai ma da ba don Allah ya kaddara mun zo ba, da yanzu kai ma yanzu labarin ka ya riga da ya wuce. Ba mu san ma inda abin zai tsaya ba. Saboda hatta mutane da suke kusa da kai da yanzu ba labari.
Sadiq, Allah saka maka da alheri. Ashe ba dan Allah ya kawo ka da wuri ba da duk nan mun zama gawa.
Baba, Allah shine abin godiya.
Sa, an kai gawan mutuwari kamar yadda ka umarta.
Ok likita, gobe za mu je wajen gawan, amma kada ka bari kowa ikilema kan gawan, saboda na riga da na saka ma 'yan sanda su kula mun da gawan.
Okay sir, thank you, mun gode.
Ok, ka je kai wa doctor, amma za mu yi zama da ku, saboda ya za a yi ku bar katanga katanga karama? Sannan doctor, babu wires, me yake faruwa ne? Doctor, babu security light, sannan ba ku yi mounting kowane ɓangare na security a wannan asibitin ba. Doctor? Wai ma tsaya, ina ma masu kula da CCTV camera na wannan asibitin? What the hell are they doing? Doctor?
I'm sorry to say sir, ka san asibitin nan na gwamnati ne. Ba mu da haƙƙin yin wani abu. Hasali ma katangan ta wani gefe ta faɗi. Kuma sannan CCTV kyamaran da kake magana tun da aka sa shi ya lalace har yau ba a gyara ba. Kuma ka san ba mu da haƙƙin da za mu yi shi da aljihunmu tun da na gwamnati ne.
Ok, za ka yi tafiya.
Okay, thank you. Na gode.
Dauda.
Na'am.
Mutanen da suke bibiyan ka ba za su daina bin ka ba. Dole sai sun kashe ka. Wataƙila ka san wani sirrinsu ne. Don haka Dauda, lokaci ya yi da za ka gaya mana su wane ne suka baka aikin kashe mai saje. Don haka ka faɗa mana duk wani sirri da ka sani Dauda. Domin hakan shi ne zai sa kaɗai a samu maka sassauci da kuma baka tsaro Dauda.
Ni ban san komai ba, kuma ba mu je gidan Alhaji Mai Saje da niyan masa wani abu. Mun shiga gidan ne kawai mu ɗan ɗauki wasu abubuwa. Kawai sai ya nemi niyyar kawai sai ya mana ihu. Kuma kawai sai muka ɗan tattaɓa shi sama-sama. Muka ɗan sassaci kayayyaki shi kuma.
Kai tsaya mana! Shikenan Dauda, ka je ka ci gaba da rufa musu asiri. Ka sani idan ma ka rufa musu asiri a nan, to a can lahira ba za ka rufa musu ba. Sannan ina son ka sani Dauda, ba zan daina bincike akan ka ba. Ina yin hakan ne ma don ina da alaƙa da kai. In ba daban haka ba, wata abin ma ba za ma ka sani ba.
Sadiq, dan Allah, kai haƙuri. Kai haƙuri Sadiq.
Ba komai ba. Ba komai.
Ai haƙuri a bar wa Allah komai shi ke da tabbaci. Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, mun tuba.
Kai ma waye ubanka a ƙasar nan? Kai waye da ba za a faɗa maka ba? To bari ka ji. Wallahi idan har baka turo min wannan kuɗin ba zuwa gobe, ina tabbatar maka da cewa matarka da duniya za su ga wannan hotunan tunda kai baka damu da mutuncin kanka ba. Shi kuma ɗan iskan ɗan naka zai rasa fico nashi. Kaga ka riga ka mutu ka bar shi da abun kunya. Tsohon banza tsohon kawai. Kar ka turo kuɗin ka ga yanda zan yi da kai.
Yar haruwa.
Ba su san ki ba ce. Lange-lange masifa, lange-lange bala'i.
Nasu wasa ne, kar su turo kuɗin su ga yadda zan yi da su.
Su bar ganin ƙanƙantan allura. Ƙarfe ce.
Wallahi. Kai fiye kana da haɗari.
To shi kenan ƙaramar ja'ira. Zan ba ki kuɗin gobe. Zan haɗa da nawa da na ɗan nawa duk in baki. Zan baki $200,000. Tun da ke da ubanki da shauran dangin ba ki taɓa riƙe irin wannan kuɗi masu ɗimbin yawa ba.
Ba zan sayar da su haka ba, kuma zan kashe wayata yanzu. Ba zan sake kiranka ba har abada. Ka jira abin da zai faru zuwa gobe da safe.
Kar ki kashe wayar nan, kar ki kashe wayar nan, zan baki dala 250,000.
Ba shawara rai yake yi ba in zai bar gangar jiki.
Shikenan, ka tanadi kuɗin zuwa gobe da safe.
Kuɗi akwai su, ki faɗi yadda za a baki su.
Oke, zan kira ka na faɗa maka.
Eh, amma
Ya dai na ga kaman ka razana.
Hayaƙi na gani na ɗauka gobara ce ta kama.
Haba Alhaji, turaren wuta ne fa, kuma ka san ɗabi'a ta ce sa turaren wuta a koda yaushe.
To amma kin san da tsoron wuta ko ya na ga hayaƙi sai in ga hankali na ya tashi.
Gaskiya ne, Allah ya mana tsari da wuta, da ta duniya da ta kiyama.
Amin Hajiya.
Alhaji, da wa kake waya ne cikin daren nan?
Yau na fara waya a cikin dare a gidan nan Hajiya?
Amma na ji wannan wayan ai ta bambanta da kowace, saboda na ji kana ta ƙasa-ƙasa da murya.
Wai ya yake ta mun tambayoyi ne kamar za a ɗauke ni aiki. Ba na son irin abin da yake mun fa Hajiya.
Rabu da shi, rabu da shi. Tsohon kwano kenan. Kai, Bili, kin mun komai.
Allah ko?
Wallahi kin mun komai. To baki san wani abu ba. Na san Alhaji kamar yunwan ciki na. Yanzu wannan maganar da kika faɗa. Ki saurara yanzu nan kaɗan za ki gaba abin da zai kira ni. Ni zai kira don ya nemi shawarata. Na tabbatar maki, Allah ni na tabbata ko abin da zai kira ni.
Ok to, bari mu jira mu ga.
Ki gani ko?
Kai! Abun mamaki. Shi ke da ɗaga.
To ni wasa ne?
Allah!
Alhaji. Na'am Alhaji. Alhaji lafiya cikin daren nan? Ko na zo ne? To, to, to Alhaji. Karfe 8. To Alhaji, ai ko ƙarfe 7:30 ma ina ganin ina gidan. Zan zo insha Allah. Zan zo insha ƙarfe 7:30 ma insha Allah zan zo gidan Alhaji. Eh, ba da.
Shege kaya. Oh.
A kai, kai.
Oga.
Jami haka. Aiki kiran da kowane suna inda a wannan sabga ce.
Kai.
Ai ni da ke we are business partners. Ki gane ba?
Wallahi kuma ka san wani abu? Kuna magana sauran kaɗan da ɗebe da dariya.
A haba da Allah.
Wallahi.
Allah kin kwafsa.
Kai, gaskiya PA ina tsoron ka.
A haba. Kaɗan da aiki na.
Ta.
Allah kaɗan da aiki na. Ai ba ai komai ba. In dai muna tare kina bani haɗin kai.
Ba ai kamai ba wallahi tallahi.
Kar ka ji komai.
Ke, in dai za ki bi ta nawa, wallahi ba a ma fara ba.
Kar ka ji komai.
Irin wannan business din mun riƙa yin shi kenan. Mun riƙa tatsan kuɗi a wurin Alhaji ne kika san saniya.
Ka ji komai, muna tare.
Tsohon bargo kenan.
Ki zama gyara don samsam babu lokaci. Ai haƙuri a bar wa Allah komai shi ke da
Kai, Bili. Gaskiya kin burge. Kin san ban taɓa tunanin cewa za ki yi abin da kika min yau ba. You did the role perfectly. Excellent. Gaskiya ki ba ƙaramar shaggiya ba ce. Inda a ce ku ke irin jarumar Hausa fim ne ko da ba ƙaramar irin shagiyar actress za a yi ba.
Allah ko PA?
Allah kuwa.
To amma PA, ka san wani abu? Wallahi ko gani nake kamar zai sa a hallaka ni. Ka san mai gidanka fa ba ƙaramin mugu ba ne.
Ba da Allah kike irin wannan magana. Ni na fi ki sanin waye Alhaji Maliya.
Haka ne?
Duk muguntarsa, duk rashin imaninsa, tun da kika saka matarsa ba abin da zai yi. Ai duk duniyan nan ba wacce yake jin tsoro kamar matar shi.
To.
Kuma duk duniya ba wanda yake so, ba abin da yake so kamar wannan ɗan nashi Shehu Hutu. Ai tun da kika ce za ki yi abin da zai bata ma ɗansa suna ya zuban masa da mutunci, to wallahi wallahi Bili, ba abin da ba zai bai ga cewa ya kare mutuncin wannan ɗan nasa.
To amma kana ga zai iya turo duk uban kuɗaɗen nan kuwa?
Ana baki kina roƙo. Alhajin Maliya aka ce miki. Maliya ɗibanta ake ba ta ƙarewa. Wannan mutumin da kika gani, wallahi kuɗin da yake da shi shi kansa bai san iyakansu ba. Kuɗin jini ne fa.
Na shiga uku.
Kuɗin jini ne. Ai sassan mutane, gaɓoɓin mutane yake tsafi da su. Shi yasa yake kuɗi, kuɗi ke ƙaruwa, kuɗi ke ƙaruwa, kuɗin nan ba za su taɓa ƙarewa ba ina gaya miki.
Inna lillahi.
Ke, kin ga wannan maganar kuɗin da muka faɗa kaɗan ne. Ko biliyan aka ce ya bayar, wallahi na tabbatar miki ba komai ba ne. Zai bayar in dai don ya kare mutuncin iyalinsa ne.
Inna lillahi, ni kan fi har ka ƙara tsorata ni.
Na ce ki kwantar da hankalinki. Ba wani abin da zai faru.
Haka ne, ina tare da kai ai.
Kawai dai yanzu abin da nake so da ke, wani hanzari ba gudu ba, shine idan kuɗin nan suka fito, ni uban gayya mai kowa mai komai, a kin gane?
Na gane.
The planner, zan ɗauki miliyan 150. Ke kuma zan baki miliyan 100. Akwai ja?
Ina ja? Ba ni da magana, ni wallahi hakan ma ya ishe ni. An kai da oga.
Gaskiya ke yar hannu ce. Ah, wallahi za mu je da ke. Za mu je da ki.
Wannan uban kuɗaɗe haka?
To bari in gaya miki. Idan kuɗi ya zo, zan baki naki. Ki sakatara, ki wala, ki sha ruwan ɗan wake da mai. Allah!
To ka san ma wani abu?
Ki fita ki je ki zaga duniya. Ki fantama. The world is yours.
Ka san ma wani abu?
A'a.
Ni ba ko idan har kuɗin nan ya zo. Ka san ina zan tafi? Zan fita ƙasashen waje na huta na ji daɗi na. Kaga zan je London, zan je Dubai, sannan zan je Cairo. Kawai na je na huta.
Shagali.
Ah, kaga laifi na.
Ni na ɗauka za ki ce mun za ki je Burkina Faso ko za ki je Niger ko za ki je Gabon ko Ghana.
No, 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 no. Me ya haɗa ni da irin wayannan ƙasashen? Ai gara kawai na je ƙasar da zan ji daɗi na.
Allah. Shegiyar hannu kenan.
Ah, PA.
In dai za mu collabo, kin gane? An wuce wajen.
Kenan?
The world, the sky is our limit.
Wow.
Yeah, baby.
Marwan. Marwan.
Baba. Baba ji ne kaman kai magana. Baba.
Marwan.
Allahu Akbar. Baba, ashe zan sake jin muryarka. Allah sarki baba. Allah kenan, nagode. Kawu! Umma Rabi! Baba Jumare! Ku dawo, baba ya tashi.
Lafiya?
Baba ya yi magana.
Lafiya?
Marwan.
Kun ga baba ya ji sauƙi.
Alhamdulillah. Marwan.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ikon Allah. Allah ya baka lafiya yaya.
Wai Dauda bai mutu ba?
Bai mutu ba. Saboda sun daƙile harin da muka kai musu. Har sun kashe Mujis. Amma sauran yaransa gaba ɗaya suna lahira yanzu.
To ai an kashe maciji ne ba a sare kansa ba inda aka yi haka. Saboda kaga shi Dauda shine mutumin da ya sani one on one, mun zauna mun tattauna da shi face to face. Kar ka yi mamaki ma da yiwuwar yana da muryata.
Gaskiya dai komai zai iya faruwa.
Gaskiyar magana shine fa idan fa Dauda yana raye to fa muna cikin haɗari. Dole sai mun kawar da shi.
Zan san yadda zan yi ranka ya daɗe gobe zuwa jibi.
Amma ka san cewa kafin nan zai iya fallasa mu? Ko da ke dai ni ban da damuwa saboda na san cewa ina da hanyoyin da zan iya bi in fitar da kaina. Tunda dai a wannan zamanin in har kana da kuɗi a hannu, to magana ta ƙare. Za ka iya kaucewa shiga gidan yari ka kuma fi ƙarfin shari'a.
Gaskiya da ranka ya daɗe, saboda ga mutane da yawa sun sace sun kashe kuma suna rayuwarsu lafiya ƙalau ba abin da aka yi musu.
Waya aka yi ma shi Muji sai kasa kashe Dauda ne?
ASP Sadiq ne ya gano shi kuma shi ne ya kashe Mujis.
ASP Sadiq?
Wani sabon ma'aikaci ne mai kishi, yaro ƙarami ne mai jini a jika. Yana da kishin ƙasa sosai saboda wata majiya ma da na ji karatun likitanci ya yi, amma saboda kishin ƙasa ya koma aikin ɗan sanda.
Shi ne ya shiga gonanmu?
Jisan ya shiga gona mai ɗauke da ƙayoyi da kunami.
Wannan ba Mustapha ɗalibi ba ne?
Eh, shi ne.
Ai ba sai na faɗa maka sunan kowane ne ba. Jama'ar wannan jiha su ne suka san na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Kuma su ne suka san masu yi domin Allah ba don kansu da iyalansu ba.
A wato Alhaji Mustapha, a yanzu dai wanda zai zaka iya fafatawa da shi, wanda zai iya zamo zakaran gwajin dafi a yanzu, ba ni ba ne face Alhaji Audu.
Audu mai?
A'a, Alhaji Audu kawai na ce.
Ai ni ma na faɗa maka yadda mutanen gari suka fi saninsa. Kai kanka daga jin sunan nan ka san ba mutumin Allah ba ne. Domin ni ma haka na ji ana faɗa.
Ƙwarai da gaske.
To ya kake ganin tafiyar zai kasance? Kana ga za ka iya ja da shi duk da ya fi ka sanuwa a fagen siyasa?
Ai zan iya cewa ban isa in ce hakan ba. Jama'ar gari su ne za su iya faɗan cewa zan iya ko ba zan iya ba. Ya jama'ar gari, zan iya takarar nan ko ba zan iya takarar nan ba?
Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Ni zan zama gwamna ko kana so ko baka so. Banza. Ka san me nake so kai? Ka je ka tattaro mutanen mu gaba ɗaya ka ce musu gobe ina so in gasa gidan.
An gama.
Shi ɗin banza, shi ɗin wofi, duk wannan wahalar da na sha, duk wannan fafutukar da na riƙa yi. Ya zo ya yi wani ce wani shi zai tsaya takarar gwamna, yana wani yarfe, yana faɗin maganganun da ya ga dama. To in ba ni ba, ba wanda isa ya zama gwamna a jihar nan.
Ai haƙuri ranka ya daɗe.
Na riga na yi magana da ita, zan biya ta. Ina kuɗin da kake nema a wajena ita za ka baiwa.
Haka ne Dad, ita zan bawa. Yanzu yarinyar nan sanda kai ma ɗin ta kira ka ta tambayi kuɗi a hannunka?
Ta yi na farko, ta yi na ƙarshe.
I'm sorry Dad, ka yi haƙuri.
Shehu, kar ka damu, ka je ka ci gaba da hutunka ka ji daɗinka. Amma kar ka sake shiga shingena.
Barin sake ba Dad. Amma wallahi tallahi ba zan bar yarinyar nan a cikin garin nan ba.
Shehu, ni ma ba zan bar ta ba. Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka bar ni da ita. Wannan kuɗin ba komai ba ne. Amma kamar sa ka sai da rayuwar zuri'arta ne gabaki ɗaya. Ka je abinka.
Kada ki zargin kowa, kai naki ya kamata ki fara zarga. Kin hau motar kwaɗayi kuma da ma'anan dai zaki sauka. A sanadin ki na kashe kaina, na gaza cikin ƙauna. Na ɗau darasi, kin ɗau darasi, ya ɗau darasi, ta ɗau.
Dad. Dad, ga Safwan.
Waye kuma Safwan?
Dadi, na fara.
Daga ina?
Allah bai, a cikin garin nan nake.
Waye ubanka a garin nan? Da kai nake, nace waye ubanka a garin nan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to, bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40.
Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Shifa'un takenmu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwa ta. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
Tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki, bayan siyan data da ake ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 Taurari yake zai fice ya bar jiki. Makalli duniya, kalubalen cikinta ya ishe mu darasi. Da mu ake